Ya ce, "Ya ce irin kasuwancin da nake nema kenan." Ya ce, "I want to invest in what I can see and touch, what I can understand." Nake ce mata, "Ya kika ga kudin wannan sukuk din?" Sai ta ce, "Ai sukuk ɗin nan abu ne mai kyau," tana ta yaba, tana ta yaba. Na ce, "To what about your clients, ya suke?" Ta ce, "Ni bari in gaya maka. Akwai wani wanda ba musulmi ba ne ba. Nan ya zo da kuɗinsa mai mugun yawa. Yake tambaya ta, yake cewa yana so ya investing a sukuk ɗin nan. A yi masa bayani. Muka zauna muka yi masa bayani. Ya ce, "Eh." Ya ce, "Irin kasuwancin da nake nema kenan." Ya ce, "Yanzu in na je na sayi bonds, bashi da ba gwamnati. Gwamnatin na in ta ga dama ta yi abin da ta ce za ta yi, in ta ga dama ba za ta yi ba. Amma wannan jari ne zan zuba a cikin harkar da na santa." Ya ce, "I want to invest in what I can see and touch, what I can understand." Ya ce ya ji daɗi wannan ya zuba kuɗinsa a inda yana ganinsa kuma zai gade shi. So na ji daɗin wannan bayanin nata, kuma ita da kanta ta yi confessing cewa harkar wannan Islamic finance, it makes a lot of meaning, akwai ma'ana mai yawa.
Rumfar Afirka, rumfar ilimi.